Taskar Labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da war haka, sanin kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba ka maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin wannan lokaci a kuma rahotonmu na gudurin gobe alkiyama za ku ji sirrin da ke cikin raya dare da salloli. Daga bisani za ku ji yadda wasu tagwayen labarai suka faru masu kama da juna, inda daga can jihar Legas aka ce wani katon magidanci ya hallaka matarsa, amma dai an yi ramuwar gayya a can jihar Borno. Za ku ji yadda yanayin zafi ya ruɓanya ribar sana'o'in wasu masu sana'o'i a jihar nan. Da yake kuma yau take ranar haƙori ta duniya, Taska ta jiyo ta bakin wasu mutane masu wawulo.
Gona guda uku sun zube, gaskiya zan tauna ba na jin daɗi.
Stiyarin mota ne ya bugi baki na shine su ba da.
Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Makafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
Ga wani saƙon tunasarwa daga shugaban ƙaramar hukumar Gabasawa, Honorable Pharmacist Sagir Usman Abubakar, da fatan al'umma za a yi amfani da wannan dama domin rabauta da ladan da Allah Subhanahu wata'ala yake rabauta bayansa.
Ramadana yana da lokuta guda 90 da ake yin addu'a a cikinsu, kuma duk addu'a ba a dawowa da ita. Kana da lokacin sahur guda 30. Duk lokacin sahur ɗin nan kai addu'a ba a dawowa da ita. Kana da lokacin buɗe baki guda 30. Duk lokacin buɗe bakin nan ba a mai da addu'a. Kana da tsakan yin azumi, kana cikin yin azumi bakinka bai ci komai ɗin nan ba, bai sha komai ba, in kai addu'a Allah ba ya maido da ita. To waɗannan lokuta guda 30 sau uku lokuta ne da zaka mai da hankali, bayan sauran lokuta ga su nan buɗe, amma waɗannan na musamman ne.
Wannan saƙo ne na tunatarwa daga shugaban ƙaramar hukumar Gabasawa, Honorable Pharmacist Sagir Usman Abubakar.
Ga mai raba ayyuka ya shigo, masani kan ayyuka ya ɗago.
Kwamishinan ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin jihar Kano kuma Nura Ma'aji Sumaila a kai ziyara ta ganewa idanunsa ayyukan gwamnatin Kano don bin ka'idodi da tantance nagartarsu don sauke nauyi da amana da gwamnatin ta ɗora masa. Halaccen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf a wannan sabuwar shekara da muke ciki ya ce da yaddan mai duka a ƙwaryar birnin Kano da kewaye har ma da ƙananan hukumomi 44 sai ya sake tasawirarsu yadda za su yi daidai da sauran birane na zamani na duniya da take tafe da shi. Kwamishinan ma'aikatar bibiya yana kira ga ɗaukacin al'ummar ƙananan hukumomi 44 da su zuba ido a irin ayyukan da gwamnati take musu a ƙananan hukumominsu na ginin hanyoyi da gyaran makarantu, asibitoci da gina kotuna da dai sauransu, da su duba su ga inganci, in ba inganci su sanar da ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin jihar Kano. Gwamnati ba za ta lamunci rashin ingancin aiki ba. Kwamar Nura Ma'aji Sumaila yana fatan al'ummar wannan jiha tamu mai albarka za a dukufa da addu'o'i a cikin wannan wata na azumi mai daraja ga gwamnatin Alhaji Abba Kabir Yusuf don ci gaba da samun ɗimbin nasarori a ci gaba da aiwatar da ayyuka a faɗin wannan jiha tamu ta Kano. Wannan sako ne daga kwamishinan ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin jihar Kano, Kwamar Nura Ma'aji Sumaila.
Sai Abba K Yusuf wane rago, da shi da kwamarat to gwamnati ta ɗago.
Ga saƙon faɗakarwa daga kamfanin NUG Textile masu sayar da ingantattun atamfofi da dangoginsu da ke namba 12 kasuwar Kwari a Kanon Dabo, Najeriya.
In kana son ka ci gaba, kar ka yi ma wani ƙyashi. Wallahi in kai hasadan wani, ka banka ma kanka wuta ne. Wani da ya ci gaba Allah ne ya kai shi, ni ma ya kai ni. Me ya ta rigima ne? Amma ka dinga ai sai mun ga bayan ka. Ƙarya kake. Sai da ka ga bayan kanka da kanka wallahi. Mutane ka bar su kawai tunda Allah ne ya aje su. Was'alullaha min fadlihi. Ka roki Allah daga falalashi sai ka zauna lafiya.
Wannan saƙon faɗakarwa ne daga shugaban kamfanin NUG Textile Alhaji Nasiru Ubalagaya, da fatan an sha ruwa lafiya.
Ga sako daga daraktan kuɗi da mulki na ƙaramar hukumar Tsanyawa, Injiniya Auwalu Ado Ungwaggo.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna ƙara jaddada godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf, sakamakon ayyukan alkhairi da yake aiwatarwa a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Muna gode wa mutanen jihar Kano bisa soyayya da goyon baya da suke nuna wa Injiniya Abba Kabir Yusuf sakamakon irin ayyukan alkhairi da yake yi wa al'ummar jihar Kano. Muna kira ga al'ummar jihar Kano da mu yi amfani da kwanakan da suka rage, musamman kwana 10n ƙarshe, bisa yi wa mai girma gwamnan jihar Kano addu'o'i domin samun nasara ga irin ayyukan da yake aiwatarwa a wannan jiha tamu. Muna roƙon Allah ya taimaki Injiniya Abba Kabir Yusuf da madugun Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Sarkin Kano Khalifa Malam Muhammadu Sanusi na biyu da al'ummar jihar Kano.
Wannan sako ne daga daraktan kuɗi da mulki na ƙaramar hukumar Tsanyawa, Injiniya Auwalu Ado Ungwaggo.
To madalla. Ma sauraro, kamar kullum bari a yau ma mu yayi labulen shirin da rahoton mu na guzaran gobe alkiyama, inda a yau za ku ji sirrin da ke cikin raya dare da salloli tare da Imamu na Ɗayyabu Umar Mai Rano.
A hadisin da Turmuzi da wasunsa suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, "Na hore ku da sallolin nafilar dare, domin sallan nafilar dare ɗabi'ar mutanen kirki ce da suka gabace ku, kuma haƙiƙa sallar dare kusanta mutum zuwa ga rahamar Allah take, ta kuma hana shi aikata zunubi, ta kuma kankare masa munanan ayyuka, kuma mai korewa ce daga cututtukan da suke damun jikin ɗan adam." To idan sallar dare tana yi wa mai yin ta haka ba a watan Ramadana ba, to yaya kake zaton ruɓanyan darajar da mai yin ta zai samu a watan na Ramadan? Allah ka sa mu gane, domin wanda ya fahimci haka ba zai yarda ya riƙa tafka asara ba. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake idan goman ƙarshe ta kama a watan Ramadan. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya ba da lada. Daga rahoton na guzarin gobe alkiyama kuma, masu sauraro, bari kai tsaye mu shafi al'amarin gwamnatin jihar Kano, inda a yau ɗin gwamnatin jihar Kano ta ce za ta taimaka wa 'yan kasuwar nan rukunin ƙananan 'yan kasuwa da ke Dakata, waɗanda suka haɗu da annobar gobara a Larabar nan da ta gabata. Har ma kuma gwamnatin jihar Kano ta yi wani alkawari na samar da tsarin inshorar musulunci ga 'yan kasuwar jihar Kano baki ɗaya. Alhamdulillahi. Wakilin Taska Rilwanu Idris Malika Garu na da ci gaban labarin.
Da yake jawabi a madadin wakilan, kwamishinan ma'aikatar ciniki da masana'antu na jihar Kano, Alhaji Shehu Wada Sagagi.
Inshora ta ɓangaren wadda addinin Musulunci ya yarda da ita ba laifi ba ne. Saboda haka za mu yi a wannan ƙarƙashin wannan ma'aikata, za mu yi amfani da Kasmedan, za a yi program, za mu kirawo manya-manyan malamai da manya-manyan masu Islamic product ɗin su zo su yi workshop a fahimci opportunities ɗin da su ko mutanen mu su yi haƙuri su dinga patronizing ɗinsu, yadda in wannan abu ya samu ma akalla za a biya ka abin da kai asara.
Daga nan kuma Alhaji Shehu Wada Sagagi ya ce gwamnatin jihar Kano za ta tabbatar da cewa irin wannan kasuwa ta Dakata ta ƙananan 'yan kasuwa da sauran kasuwanni da ke jihar nan za a samar musu da wuta wacce take mallakar gwamnatin jihar Kano.
Mai girma gwamna ya yi approval cewa kamfanin wuta na jiha za su kawo wuta nan gurin don a samu sauƙi. Yawanci aikin nan kashi 70% na ribar a kuɗin wuta yake tafiya.
Da suke jawabansu daban-daban, shugaban ƙananan 'yan kasuwa da ke rukunin ƙananan masana'antu da ke Dakata da kuma ita wannan kasuwa ta Dakata da wannan gobara ta faru sun gode wa gwamna bisa wannan ziyara tare da bayyana jin daɗin su da roƙo akan wannan al'amari da ya shafe su.
Sunana Zulkifli Alhassan Umar, chairman na Dakata Small Scale Industry. Muna godiya ga mai girma His Excellency gwamnan Kano, majikin talakawa, mai son talakawa. Daɗin ma da muka ji wanda ya zo mana da bishara cewa lalle lalle akwai insurance na addinin Musulunci, wanda alhamdulillah za mu yi ƙoƙari mu Ga mun sa mu a gaba akan sun je sun yi wannan insurance din.
Sunana Dauda Haruna Tula, shugaban Tula Plastic. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da har izuwa yanzu da muke magana da ku, babu wani wanda ya sai ce ma ga iya adadin abin da aka rasa. Kuma waje ne da akalla matasa masu ji da ƙarfi 2,000 zuwa 5,000 muke ba aiki. Kuma ga shi an waye gari mu ma ba mu da aiki. To muna roƙo ga gwamna mai jin tausayin talakawa ya kawo mana agaji cikin gaggawa.
Yanzu haka dai wannan wakilci na kwamishinan yada labarai Ambassador Ibrahim Waiya da kuma kwamishinan ciniki da masana'antun na jihar Kano Alhaji Shehu Wada Sagagi da darakta janar na kula da ƙananan masana'antu na jihar Kano Alhaji Nasir Mansur Muhammad za su gabatar da rahoton su nan ba da daɗewa ba ga gwamna Abba Kabir Yusuf domin tallafa waɗannan 'yan kasuwa. Roland Idris Malika Garu, ta kan labarai.
To an gaida ɗan ƙarfau. Masauraro, sana'ar facin tayar babur ko kuma keke da kuma wasu sana'ar sai da kayan sanyi, an ce dai su ne a yanzu ludayinsu ke kan ɗau sakamakon tsananin rana da zafi da ake kwankwada. Domin jin cikakken wannan rahoto ga wakiliyar Taska Fatima Ibrahim Gyaɗi-gyaɗi.
Wannan batu dai haka yake, duba da yadda ake koɗa ɗan karen zafi, sana'o'i kuma daban-daban, wasu lokacinsu ya zo, wasu kuma lokacinsu sai nan gaba.
Sunana Awul Suleiman, ina faci, ina gyaran kekuna. Ba wani abu ne yake sa kika ga an fiye yin faci da zafi ba, shine in dai tip ɗinka ya gaji, musamman yayi faci ka da yawa a waje ɗaya, to ko ya ka hau kwalta fa, in dai zafi ranar nan to tashi zai. Da sanyi ba fiye samu ba. Tip saboda ana rana ai bai cika yin faci ba, in dai ba wai wani abun ka taka ba.
Ba ga wai masu sana'ar faci wannan yanayi yake wa daɗi ba, su ma dai masu sana'ar sai da kayan sanyi sun bayyana ribar da suke sharɓa a wannan lokaci na zafi.
Sunana Jamilu Umar, wanda aka fi sani da Baraha mai lemu na ƙofar Nasarawa. Gaskiya ciniki ba abin da za mu ce sai godiya, tunda wani lokacin ma muna iya zuba kankara kamar sau biyu, in ya kare mu ƙara fasawa mu ƙara zuba. Lokacin da za a sha ruwan nan zaki ga mutane sun cika ana kokawa.
To daman ai duk bakin da Allah ya tsaga ba zai taɓa hana shi abinci ba. Fatima Ibrahim Gyaɗi-gyaɗi a Taskar Labarai.
To an gaida ta Rasulu. Masu sauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
Kamfani mai inganci na man gashi ya fito amare yan mata ku neme shi da hanzari.
Tabbas shahararren kamfanin nan mai suna Bialash shi ne kawo muku tallafi domin magance lalacewar su kurkucewar taɓarɓarewar gashi, inda ya kawo muku ingantaccen man gashi mai suna Bialash da sanya gashi ya laushi lukui-lukui lumus tubus kuma ya tsaye tsini ya tsere tsananin tsawo. Bialash ya dace da tsofaffi da 'yan mata da zawarawa da amare.
Bialash za ka same mu Alfijir Herbal Medicine Center, Maidila, unguwar Fulani, namba 38 Inuwa Plaza, titin Dan Maliki.
Ko kantin Dan Gora, lamba 13, kasuwar Kurmi yan Soso. Ko ka garzaya gurin Alhaji Hassan Kutubiya Makera, shi ma a kasuwar Kurmi. Kuma Alhaji Bashir Mai Jimuna da ke lamba 79B, shi ma a kasuwar Kurmi.
Ko kuma Alhaji Aminu Pilot Brigade Gama, Alhaji Labbo Street, Yar Katanga.
Ko ofishin Alhaji Buhari Sani Isa BIS da ke Gwammaja. Ko gyaɗe-gyaɗe wajen Dr. Muhammad Kamis Kibiya mai gaskiyar lamari. Ko shagon Alhaji Alkasim Gali mai turare, unguwar Dabai Gwani Dan Zaira Street.
Ko kuma a sami ma'anar waya kamar haka: 08029041400. Sai kun zo. Sai kun zo.
Kamfani mai inganci na man gashi ya fito amare yan mata ku neme shi da hanzari.
Ku sabunta alaƙa da kyakkyawan ɗanɗanon lemu na Tiyara.
Tiyara ya dace da duk bukatunku na lemu mai daɗi da gamsarwa a koyaushe, domin Tiyara na da sauƙin farashi sannan da sauƙin haɗawa, wanda yake samar da lemo mai yawan lita 1.5 a kowane mazubi.
Yana zuwa da ɗanɗano irin strawberry, mango, abarba da kwakwa, berries da kuma orange. Ɗanɗanonsa na ƙwarai kuma yana ba da gamsuwa na haƙiƙa.
Sai ku daina damuwa, gashi kun samu lemo mai sanyaya rai da ƙara walwala a lokacin da rayuwa ta matsa. Tiyara yana nan domin kwantar muku da hankali cikin sauƙi da ɗanɗano daidai da yadda kuke sha'awa.
Ku nemi garin lemon Tiyara a sachet kan farashi kalilan a duk shaguna da kantuna da ke kusa da ku.
Ku tabbatar kun sai mai shaidar hukumar NAFDAC a jiki.
Koma ke buƙata kayi.
Al'ummar jihar Kano, albishiru! Gwamnatin jiha ƙarƙashin hukumar samar da ruwan sha da tsafta a yankin karkara, wato Ruwasa, ta shirya fatattakar matsalar ruwan sha a faɗin jihar Kano, kamar yadda hukumar ta bijiro da aikin samar da famfunan burtsatse masu amfani da hasken rana, inda tuni aka fara da ƙananan hukumomi 17 da ke faɗin jihar Kano. Lallai kan abba ruwa gida-gida, in ji shugaban hukumar samar da ruwan sha da tsafta a yankin karkara, wato Ruwasa.
Injiniya Shamwila Abdulkadir Isa Tsamiya Babba.
Sha'ani na ruwa sha'ani ne na ƙwararru. Za mu turo ƙwararrun ma'aikata da za su duba su tabbatar cewa an samu ruwan da ya inganta. Kada mutane su kafe ko kuma su nuna guri wanda yake su suke so a yi musu, kuma gun bai cancanta ba. Saboda muna neman haɗin kan jama'a, musamman a ƙananan hukumomi kamar haka: Gwale, Gezawa, Gwarzo, Kiru, Shanono, Bagwai, Minjibir, Gabasawa, Albasu, Garko, Tudun Wada, Doguwa, Madobi, Tarauni, Rogo, Ɗanbatta da ƙaramar hukumar Dala. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf jagoranci. Wassalamu alaikum.
Madalla, da fatan al'umma da za su amfana da wannan katafaren ayyuka za su ba da cikakken haɗin kai domin gudanar da wannan katafaren ayyuka. Kazalika injiniyan na yi wa mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf murnar shigowar watan albarka, watan falala Ramadana, tare da ɗaukacin musulmin duniya, da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu ga ƙarshen watan lafiya. Wannan saƙo ne daga shugaban hukumar samar da ruwan sha da tsafta na jihar Kano, Ruwasa, Injiniya Shamwila Abdulkadir Isa Tsamiya Babba.
To bar kamar dawa. Da alama dai wutar cin zarafin juna tsakanin ma'aurata a ƙasar nan na ci gaba da ruruwa, inda rahotanni daga jihar Borno ke bayyana yadda wata mata ta hallaka mijinta, yayin daga jihar Legas kuma aka ce wani mijin ne ya hau dokin zuciya, shi kuma ya hallaka matarsa ana zaune lafiya. Wakilinmu na kotu da 'yan sanda, Abubakar Abdulkadir Uran, ya haɗa mana wannan rahoto.
Ko da yake dai batun namiji ya hallaka matarsa ko mace ta hallaka mijinta batu ne mai matuƙar munin gaske, la'akari da yadda ake zuba soyayya samfurin in ba ke ko in ba kai ba zan rayu ba. Rahotannin can daga garin Fulka a yankin ƙaramar hukumar Gwozan jihar ta Borno sun bayyana yadda fusatacciyar amaryar mai suna Falmata Muhammad ta hau dokin zuciya ta burmawa mijin nata mai suna Muhammad Mulum mai shekara 50 a duniya wuƙa a ciki sai gawarsa. Tunda farko dai an samu wata 'yar turka-turka ne tsakanin ma'auratan, inda ake zargin bayan sun yi sahur a asubashin wannan rana ta Alhamis da misalin ƙarfe 5:30 mai afkuwar ta afku, inda bayan an kai shi asibitin yankin karamar hukumar ta Gwoza, likitoci suka tabbatar da cewa tuni rai ya halinsa. Kawo yanzu dai tuni jami'an rundunar 'yan sandan jihar ta Borno suka kame amaryar, inda aka fara faɗaɗa bincike domin gurfanar da ita gaban kuliya. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa can yankin Okeira Ilogbo da ke Badagirin jihar ta Legas, rahotanni ne ke bayyana yadda fusataccen magidancin ya zaɓi yanke ƙaunar da ya shafe tsawon lokaci yana raino tsakaninsa da amaryar tasa mai shekara 38 da aka saka yi sunanta. Da yake bayyana yadda al'amarin ya afku, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Legas CSP Benjamin Hundeyin ya bayyana cewa a Alhamis ɗin nan ce ɗan tahalikin ya hau dokin zuciya, inda ake zargin ya rarumo wuƙa a ɗakin girki ya kuma fafarawa matar tasa a ciki, nan take kuma sai gawarta. Sai dai bayan da magidancin ya shiga hannu ne sai jikinsa ya sanyi, nadama ta bayyana a fuskarsa ganin yadda ya hallaka matar tasa da ya fi ƙauna, inda rundunar 'yan sandan ta ce tana kan faɗaɗa bincike domin a ƙarshe a gurfanar da shi gaban kuliya ya gane illar hawa dokin zuciya. Abubakar Abdulkadir Uran a Taskar Labarai.
To sannan Uran. Da yake take 20 ga watan Maris, rana ce kuma da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin dai gudanar da bukukuwan ranar haƙori ta duniya. Taska ta tattauna da wasu bayan Allah da suka gamu da larurar cirewar haƙora. Shin ko ta yaya suke mu'amala? Yaya kuma suke ji a jikinsu?
Sunana Maɗafa.
To yanzu gashi haƙoranka sun
Haƙora guda uku sun zube.
To ya kake jin Jin tauna.
Gaskiya zan tauna ba na jin daɗi. To kuma yanzu na rasa abin da zan ni kai na nake, abin ya dame ni yanzu ya kenan.
Me yasa suka faɗi?
Wallahi Allah wajen neman abinci.
Sunana Muhammad Lawan.
To Muhammadu, gashi lokacin da kake yaro haƙoran karas a bakinka.
Eh, ina Kware kuwa.
To kuma gashi yanzu sun faɗi. A wancan lokacin ya kake tauna abinci?
Ina jin shi ina tauna yadda ya kamata, amma yanzu kuma ina yi dan dabaru haka.
To akwai wani dalili da yasa haƙoran suka faɗi ko kuma lokacin faɗuwar su ne?
Na farko haɗari ne. Sitiyarin mota ne ya bugi baki na, shine suka faɗi kayan.
Haka zalika, Taska ta tattauna da wani likita masanin haƙori, ya yi mana fashin baƙi game da yadda al'umma za su dinga lura da tsaftar haƙwaransu.
Yayin da ka bar bakinka ba ka wanke shi, ba ka ziyartar likitocin haƙori, to lallai akwai yiwuwar cewar haƙorinka ya yi kogo. Yayin da ya yi kogo kuwa, haƙorin zai iya kumbura, sannan bakinka zai iya yin wari.
To Allah shi kyauta. To a nan kuma bari mu karkare da labarin wakiliyar mutanen kogin nan, wato dai 'yar majalisar dattijai Natasha Akpoti Uduaghan, wanda aka ce har yanzu dai batun wannan matar da ke wakiltar ƙananan hukumomin Kogi ta tsakiya a majalisar dattijan Najeriya, wato dai Sanata Natasha, na kan gaba a batutuwan da ke ci gaba da yamutsa hazo a farfajiyar siyasar Najeriya. Kan haka ne kuma a yau Taska ta yi wani waiwayi domin dai jiyo musabbabin rigimar da wasu sanatocin Najeriya kan kwanto tsakaninsu da shugabancin majalisar. Kamar dai na za ku ji ta ci gaban rahoton da Aliyu Alilu Ahmad Getsa ɗan Hausa ya haɗa mana.
Ayarin rahotanni da kuma jerin gwanon bayanan da Taska ta samo game da tarihin aukuwar sato kasa katsi wanda ke rikidewa zuwa ɗaura zaren fito na fito tsakankanin wasu daga cikin zababbun 'yan majalisar dattawa ta ƙasa da kuma shugabancin zauren majalisar, hususan daga dawowar demokradiyya 1999 zuwa yau. Mun gano cewar majalisar dattabai ta Najeriya ta fara fuskantar tirjiya ne daga zababbun 'ya'yanta da suka haɗar da Sanata Ali Ndume daga mazaɓar Borno ta tsakiya, wanda a cikin shekara ta 2017 majalisar dattijan lokacin ta dakatar da shi watanni 6 biyo bayan nuna yatsa da yayi da kuma kalaman da aka ce na raini ne da yayi kan shugaban majalisar Bukola Saraki da kuma ɗan gaban goshinta na lokacin, Sanata Dino Melaye. Tarihi ya tabbatar a cikin shekara ta 2018 kuma da majalisar dattawa daga jihar Lagos, Sanata Omo Agege, shi ma ya fuskanci fushin majalisar biyo bayan sibil da bakan da yayi. Ƙarshe ya furta cewar majalisar dattawan ta ƙasa ta lokacin na shirin biye wa shugabancin hukumar zaɓen ƙasa ta lokacin domin a hana tabbatar da tabbatuwar sahihan zaɓukan ƙasa na shekara ta 2019. Shi ma wannan Omo Agegen ita ta sa sanatocin Najeriya suka ladabtar da shi da dakatarwar watanni 8, ba albashi ba kuma amsar kowane irin alawus. Kazalika a shekara ta 2024 sanatan da ake cewa Sanata Abdul Ningi daga jihar Bauchi ya gamu da fushin sanatocin majalisar ta Najeriya, shi ma biyo bayan fallasar da ya cewar ya gano an yi cushe ta hanyar yin dukunkunan cutar da 'yan Najeriya a sakamakon yin aringizon fiye da naira zambar tiriliyan 3 da miliyan 7,000 a kasafin kuɗin shekarar bara, wanda shi ma Ningin wannan kasassaɓa ita ta ja mai sheƙe watanni 3 a gida, ba albashi ba alawus ba kuma halartar kowane irin zama, tare kuma da rasa mukaminsa na shugaban ƙungiyar sanatocin yankin Arewa. Aka maye gurbinsa da Sanata Abdulaziz Yar Aduwa daga jihar Katsina ta tsakiya. Mazauraro, sai kuma tawatsimar da liddanta ke bisa dawo a majalisar dattawan ta Najeriya ta yau, wato rigimar mace mai kaman maza mai suna Sanata Mrs. Natasha Akpoti Uduaghan, wacce yanzu haka ta ce allamfur shugaban majalisar dattawan na ƙasa Godswill Akpabio bai cancanci jagorantar majalisar dattawa ta ƙwarai ba a Najeriya. Yanzu haka dai rigimar haɗe da ikirarin Sanata Natasha sun jawo mata fuskantar dakatarwa ta watanni 6, dakatar da albashi, tsayan mata da alawus alawus da kuma haramta mata yin ta'ammali ko yin amfani da duk wani kayan ofis ko da biro da takarda zuwa motar hawa mallakin majalisar dattawa ta Najeriya. Kusa da ƙarshe Taska ta jiyo cewar a ranar Talatar nan Sanata Natasha dai ta kai ƙara can majalisar dattijai ta ƙasar Amurka, a yayin da a nan gida 'ya'yan yankin da ta fito a jihar Kogi ke can ke ci gaba da nuna ba su yarda ba ta hanyar yin zanga-zangar lumana da sunan ba za ta saɓu ba. Shugaban majalisar da ake kira da sunan ta dattawa ya saki hanya dan 'yarsu Natasha ta ce a zo a gyara abu ya zama mata matsala. Aliyu Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
To an gaida ɗan Hausa. Kafin kuma makarkare shirin naman Taska a ɓangaren mu na neman taimako, masu sauraro, wata dattijuwa ce mai larurar idanu, wato dai makauniya, ta yi tattaki tun daga Lahadin Makole zuwa ɗakin Taska Domin dai nema wa ɗanta kuɗin aikin karaya a ƙafafuwansa da ya gamu da shi. Wannan yaro nata dai ya taɓa shigowa wannan gida domin neman taimakon aikin ƙafar. Sai kuma gashi tsautsayi ya ƙara ritsa da shi, domin ko ya ƙara gamuwa da wannan ibtila'i. Ya kuma kare, yana can kwance a asibiti a yanzu haka, kamar da yadda wannan dattijuwa ta bamu labari. Allahu akbar. Tabbas dai duk wanda ya ga wannan baiwar Allah ba ta kanta take yi ba, a'a, ɗanta da ta haifa take nema wa taimako. To da fatan dai al'umma za a dubi dattijuwa, a dubi girman tsufa, a agaza wannan yaro nata. Na Allah dai har kullum aka ce baya yawa, ba kuma ya kaɗan. Allah ya sa a dace. To duka duka kuma da haka ne muka baka ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, da wakilan maka da kuka ji muryoyinsu, Rilwan Idris Malikar Garu, Nura Isa Ado ya kasai, su ne jami'an da suka sanya idanu don ganin shirin ya zo gare ku. Husan Kabir Minjibir nake cewa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na bar ku lafiya.